To sai shiri namu na gaba wanda za mu tafi yanzu shine mu leƙa mujallar Tozali. Kuma a cikin wannan shiri namu na mu leƙa mujallar Tozali za mu kawo muku tarihin Badamasi Babangida, wanda yake tsohon shugaban ƙasa ne na Najeriya. Masu kallon ku sha saurare lafiya.
Takaitaccen tarihin Janaral Ibrahim Badamasi Babangida. Janaral Ibrahim Badamasi Babangida, wanda aka fi sani da IBB a Najeriya, ya mulki ƙasar nan tsakanin shekarar 1985 zuwa shekarar 1993 a lokacin sojoji. Ya cika shekaru 77 da haihuwa a duniya a ƙarshen makon nan. Mun kawo takaitaccen tarihin tsohon shugaban ƙasar wanda kifar da gwamnatin Buhari a shekarar 1985. Ibrahim Badamasi yana da hannu a kusan duka juyin mulki da aka yi a Najeriya daga na watan Yuli a shekarar 1966, yana cikin waɗanda suka kifar da gwamnati a shekarar 1976 da kuma juyin mulkin Shugaba Buhari da ya samu zama shugaban ƙasa a watan Satumba a shekarar 1969. Ibrahim Badamasi Babangida ya auri mai ɗakinsa Maryam Babangida. Maryam Babangida ta zama uwargidan Najeriya tsakanin Disamba shekarar 1985 da Agusta shekarar 1993. Mai ɗakin tsohon shugaban ƙasa ta rasu ne a shekarar 2009. Janaral Ibrahim Babangida da Muhammad Magoro suna cikin ɗaliban farko na kwalejin sojoji na NMTC. Daga bayan manyan sojoji sun je ƙasar Indiya sun yi karatu daga baya. IBB ya zama shugaban ƙasa bayan ya yi juyin mulki. IBB yana cikin waɗanda suka rusa juyin mulki da Kanal Buka suka dimka a shirya a shekarar 1976. Janaral Babangida ya takawa Janaral Mamman Vatsa da Gideon Orkar burki a lokacin da suka nemi su hamɓarar da gwamnatinsa a Legas. Janaral ya yi ƙoƙarin dawowa da tsarin farar hula a shekarar 1989, inda ya ƙirƙiri jam'iyyun siyasa. An yi dace an kafa majalisu da gwamnonin jihohi, amma ba a ci nasarar kammala zaɓen shugaban ƙasa ba, inda ya rusa zaɓen a cewar MKO Abiola. A shekarar 1989, Sarauniya Elizabeth ta Ingila ta karrama shugaban Najeriya Ibrahim Badamasi Babangida da sandar girman Grand Cross of the Bath (GCB) bayan shekaru 4 da wannan IBB ya haƙura da ajiye mulki a Najeriya.